Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda da daddare ihun dai sai da ya yi shi. Aisha har ƙagara ta yi gari ya waye ta ƙara cin uwar Fasilat. Da safe Fasilat ta yi musu Irish potatoes, ya ji liver da vegetable. Ba wacce ta yi wa wata magana ko gaisuwa da Fasilat ke yi ba ta yi ba. Suka gama ya tashi zai kai Amira school, daga nan ya wuce gaida Umma. Fasilat na ta rangwaɗa daga ita sai half gown iya gwiwa, ta matse ta bi shape ɗinta, ta wani baza gashi tana rangwaɗar da biyu. Sai da ta kai su bakin ƙofa ta yi mishi kiss a lips sannan suka fita, tana tsaye sai da ta tabbatar sun wuce. Ta rufe ƙofa ta jiyo tana taunar cingom yana ƙas-ƙas. Aisha da dama jiran fitar shi take ta sha gabanta. Fasilat ta yi mata kallon up and down ta ce, "Lafiya? Anty, ki kama girmanki, wallahi ina ɗaga miki ƙafa. Kar ki ga jiya na ƙyale ki ki ce za ki rinƙa shiga harkata, ki daina shiga lamarina." Aisha da take ready ta ce, "An shiga ɗin don uwarki." Ta tura ta da hannu, Fasilat ta yi baya, Aisha ta jawo ta suka fara kokawa. Kowacce na bakin ƙoƙarinta. Har Fasilat ta samu ta kai Aisha ƙasa ta bi ta danne ta tana jibgar ta kamar kayan wanki. Aisha ta samu ta ƙwace ta tashi ta fara rarumo abubuwa tana kwaɗawa Fasilat. Fasilat ta ƙara jawo ta ta kai ta ƙasa ta haye ta ci gaba da jibgar ta. Fahad yana kai Amira school sai aka kira shi office. Sai ya dawo gida ɗaukar system ɗin shi domin akwai abin da yake son turawa. Yana buɗe gidan ya ga falon a baje, pillows warwatse ƙasa da 'yan flowers duk sun farfasa su. Ga Fasilat kan Aisha tana ta jibgarta, ita kuma tana ƙoƙarin ƙwacewa. Ran shi ya yi mummunar ɓaci ya ce, "Kai!" da ƙarfi. Fasilat ta ɗaga Aisha tana nishi tana gyara riga, ita ma Aishar na nishi ta miƙe tsaye. Ya bi su da kallon takaici sun koma 'yan dambe. Ran shi a ɓace ya ce, "Gidana ba gidan 'yan dambe ba ne, kowacce ta tafi gidan ubanta yanzun nan." Ran shi a ɓace ya ce, "Gidana ba gidan 'yan dambe ba ne, kowacce ta tafi gidan ubanta yanzun nan." Aisha tana jin mugun haushin shi tana ganin an ƙware ta. Ta juya ta haye sama, Fasilat ta bi bayanta. Ya samu wuri ya zauna yana dafe da kai da hannu. Hannu biyu kan shi na sarawa, wannan wace irin fitina ce. Yana nan Aisha ta zo ta wuce ta fita. Yana nan zaune shiru-shiru, Fasilat ba ta fito ba. Rai ɓace ya bi ta ɗakinta. Ya same ta kwance tana huta gajiyar aiki. Ya daka mata tsawa ya ce, "Get out from my house." Fasilat ta miƙe jikinta na rawa za ta fita. Dan tsawar ta razana ta sai ya tuna mata ran da ya zubar mata da ciki. Ganin ta tunkari ƙofa a haka a tsawace ya ce, "Come back and cover your body, nonsense." Ta dawo a firgice ta ɗauki hijab da zani ta saka. Ta saka hijab ta ɗaura zani, jikinta na rawa ta bar gidan. Ya faɗa kan seat dafe da kai ya ce, "To hell with all of you," da ƙarfi. Aisha tana a zaune gida ta yi kwance kan cinyar Momi tana kuka. Momi ta ce, "Lafiya kike? Me ya faru?" Aisha na kuka ta ce, "Yaya ne ya ce kowa ta tafi gidansu." Momi ta ce, "Saboda me? Me ya sa?" Ta ce, "Momi, Fasilat ta cuce ni. So kawai take ta raba ni da yaya. Wai Momi, har kayan matan da aka ce banda mai kishiya sha take don kawai ta sa yaya ya daina jin daɗi na. Na gani ta yar da kwalbar an rubuta haka, shi ne na je na dake ta, yau kuma tana ta wani yanga. Shi ne muna faɗa ya zo ya same mu ya ce mu taho gida." Momi ta ce, "Wawa kawai marar wayo. In ni ce ke ai ko nuna mata ba zan ba. Sai ni ma na tashi tsaye neman wanda ban da mai kishiyar. Sai ni ma na tashi tsaye neman wanda ban da mai kishiyar, amma ke da yake shashasha ce har kika je wurinta. Yanzu kin ƙara mata ƙwarin gwiwar neman wanda tunda ta san ke ma ba zama za ki yi haka nan ba. Kuma yanzu kin gama jawa kanki raini a wurinta, ta riga ta raina ki tunda har kun haɗa jiki da ita." Aisha ta yi ta kuka, Momi ta ƙyale ta, sai can ta ce mata, "Sai ki yi shiru, zan kira wadda ta yi miki gyara in sa a kawo miki waɗanda suka fi nata aiki. Shashasha, tashi ki ban wuri, gwara da ya koro ku ai." Aisha na kuka ta haye sama. Fasilat na fita ita ko motar ba ta tsaya ɗauka ba. Fasilat na fita ita ko motar ba ta tsaya ɗauka ba. Tana ta hawaye ta hau Napep ta ce ya kai ta gidan su Umma.
Don in ta je gida Allah kaɗai ya san me zai faru. Tana shiga gidan Umma, Umma da ke falo ta tashi tsaye ganinta tun da duku-duku. Fasilat ta ƙarasa wurinta ta rungume ta ta saki kuka. Umma ta riƙe ta ta ce, Fasilat, me ya same ki? Tana kuka ta ce, faɗa muka yi da anti. Ya ce kowa ta tafi gida. Umma ta ce, haba Fasilat, da girman ku kamar yara za ku rinƙa faɗa? Ai bai kamata ki biye mata ba. Ta yi shiru tana ta kuka. Umma ta ce, don Allah kar ki ƙara yarda hakan ta faru. Ki rinƙa kauce mata tun da ta girme ki. Ita ce babba yanzu, ki shiga ciki ki huta. Fasilat ta ce, Umma, don Allah mu tafi, ki ba shi haƙuri ki maida ni. Wallahi na yi nadama. Umma ta ce to hakan zan maida ki kina kuka? Ki share hawayenki ki nutsu, ki yi wanka ki shirya sai mu tafi, shi ma ya fi yin haƙurin. Ta share hawaye. Umma ta ce, ki je ki kwanta ki huta, da azahar sai mu tafi. Zan sa a kawo miki kaya ki saka. Fasilat ta haye sama, Umma ta koma ta zauna ta girgiza kai. Soyayyar da su Fasilat ke wa juna na ba ta mamaki. Fahad na nan zaune kanshi na sarawa. Aka yi ta kiran shi, dole ya tashi ya tafi ofis ɗin jikin shi sanyaye. Ana yin azahar su Umma suka yi lunch. Fasilat ta shirya cikin riga da siket. Jar colour da kwalliyar green a jiki. Ta sa green hijab suka tafi gidan. Suna zuwa suka shiga suka fito suka tsaya suka yi ta danna doorbell. Fahad da ya dawo yana ɗakin shi kwance, dole ya tashi ya fito ya buɗe musu. Bai yi tunanin ganin Fasilat ba sai ga ta. Ya ɗan kalle ta, ta sha make up tana ta ƙyalli, ya ɗauke ido. Ya koma falo ya zauna. Umma ta shigo ta zauna, Fasilat na ta sunkuyar da kai tana langwaɓewa kamar marainiya. Umma ta ce, son, ka yi haƙuri a kan abin da suka yi. Na san daughter ba za ta kama Aisha da faɗa ba sai dai in ita ta fara janta. Ya kalli Umma ya ce, sai ta biye mata, sai ta koma ɗakinta ta kulle ta kira ni ta faɗa min. Amma har sai ta biye wa Aisha su yi faɗa. Kullum ina yaba mata akan girman da take ba wa Aisha, ashe na banza ne. Umma ta ce, a'a, ba na banza ba ne, ka yi haƙuri. Tunda ta san ta yi kuskure ita ta matsa a maido ta, a baka haƙuri, ka yi haƙuri ka ƙyale ta. Ta zauna. Ya yi shiru kawai. Umma ta kalli Fasilat ta ce, kar na ƙara jin haka ta faru, ku yi ta haƙuri, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Ta tashi ta fita. Falon ya yi shiru tana ta satar kallon shi, ya ƙi kallon wurinta. Ta kasa zuwa kusa da shi, murya very cool ta ce, ka yafe min hero, ba zan sake ba. Ka yi haƙuri don Allah. Yana zaune jikin cushion ya jingina ya saci kallon ta, lips ɗin nan sun sha jan baki. Sai walƙiya suke yi. Ya yi shiru sai remote da ya ɗauka yana canza tasha. Gaskiya ya jinjina mata da bata je gida ba. Sai yanzu yake tunani da ta je fa me zai faru. Don shakkar iyayenta yake yi. Ganin ya share ta, ta zare hijab ɗin jikinta, rigar ta matse ta sosai. Don kayan irin wanda suke ajiyewa ne ana saidawa ne kuma ba ita ta siyo ba. Cike da ƙarfin hali ta janye ɗankwalin kanta ta tashi ta koma kujerar da yake zaune. Tana fidda matsiyacin ƙamshi ta ce, I'm sorry hero, na maka alƙawarin hakan ba za ta ƙara faruwa tsakanina da anty ba. Ka yi haƙuri please. Ya kalle ta ya ƙure ta da kallo, ta langwaɓar da kai ta ce, please, I'm sorry. Murmushi ya subuce mishi ya ce, haka kurum ku caza min kai, kun koma 'yan dambe, kin haye antin taki kina ta jibga. Fasilat ta yi dariya ta ce, Allah ya huci zuciyarka, ba za mu sake ba. Shalelenmu ni da anty. Ya janyo ta kan laps ɗin shi ya ɗora fuskar shi ya ce, kin haɗu sosai. Ta yi mishi kiss ta ce, thank you. Ya yi murmushi ya ɗauke ta suka haye sama suka yi wanka suka shirya a tare, sai ririta ta yake yi. Tana son ma ta yi mishi girki sai dai suka fita wani restaurant suka ci abinci. Suka wuce wurin shaƙatawa suna ta annashuwa da farin ciki. Sai ƙarfe 6:30 suka dawo gida, ya alwala ya nufi masallaci. Fasilat was thinking that zai je ya ɗauko Aisha, amma har dare ya dawo suka yi dinner. Suna falo suna kallo, hannun shi ɗaya na cikin rigarta yana ya kama ta ce, ya kamata ka je ka ɗauko anty. Idon shi a kan TV ya ce, ke ma ba ɗauko ki ne ba, ita da kanta za ta dawo ita ma. Fasilat ta yi shiru, shi ko dama yana ɗauko Amira daga school ya kai ta gidan Umma don su ƙara samun jin daɗin shaƙatawa. Da daddare sun sha buduri abinsu, ita kam Aisha sam bacci bai ɗauke ta ba. Washegari aka kawo wa Aisha magunguna kala-kala kuma duk an rubuta banda mai kishiya. Ta rungumi abinta ta fara amfani da su.
Da Fahad ya zo gaida Momi bai mata maganar Aisha ba, ita ma ba ta yi masa ba. Har ya gama abin da zai yi ya tafi. Har aka yi 3 days wanda cikin kwana ukun ba ƙaramar shaƙuwa suka ƙara yi ba. Aisha ta gaji da haƙuri, kullum tana duban ya tambaye ta amma ko maganar ta baya yi. Ta sha gayunta ta sauko za ta fita. Momi da ke zaune tana kallo ta ce, ina za ki haka? Aisha ta ce, ni dai Momi komawa zan yi. Yaya fushi yake yi da ni. Momi ta ce, ki har yanzu ba ki dawo rakiyar Fahad ba ko? To Allah ya kiyaye gaba. Allah ba da sa'a. Aisha ta juya ta fita, Momi ta ce, ni dai na rasa gane wane irin so Aisha ke wa Fahad. Sai ka ce asiri, ba ta ji ba ta gani. Ita kam Fasilat sau biyu tana mishi maganar ɗauko Aisha sai ya ce za ta dawo. Sai ta bar maganar don sosai take jin daɗin zaman nasu su biyu. Wanka a tare, cin abinci tare, kallo tare, shiga kicin tare, aikin gida tare, komai tare, tana jin daɗin zaman. Ƙarfe 5:15 sun gama tsotsar juna a main falo. Daɗin soyayya sai dai ta ga Fahad ya tashi ya kunna waƙa. Ya ƙure volume ɗin sosai, waƙar mai shegen daɗi da saka shauƙi. Waƙar Abdul D1 Ambaton Zuciya. Ba ta da wani kiɗa sai dai kalaman love. Rawarta ba ta wuce juyi da girgiza ba. Ya juyo wurin Fasilat yana waƙar a sane kamar shi ke yi. Fasilat ta saki murmushi ta buɗe ido tana kallon shi. Sunanki zuci ke ambato a koda yaushe. Ta saba babu zato ki yi min naɗin sarki a soyayya. Ya wani dafe heart. Sai da ta tashi tana zuwa gun shi, sunanka zuci ke ambato a koda yaushe. Ta saba kulawa ta zamto sila. Na sace sarki a soyayya. Ta saba kulawa ta zamto sila. Na ce sarki a soyayya. Ta isa wurin shi ya sa hannu ya zagaye ta suna jujjuyawa kaɗan a tare suna kallon juna suke ta bin waƙar cike da shauƙin juna. Suna cikin haka Aisha ta shigo gidan ta kicin. Ganin abin da suke yi ya sa zuciyarta kusan bugawa. Yana rungume da Fasilat ta baya kanshi a kan wuyanta yana faɗa mata daɗaɗɗen kalamai, ita ko tana ta wangalewa. Aisha ta haye sama ta faɗa kan bed ta fasa kuka, zuciyarta na matsanancin ciwo. Sarai Fasilat ta ganta amma shi gogon bai ganta ba. Sai da suka rausaya sosai sannan Fasilat ta kashe waƙar ta ce su je su yi wanka. Suna wanka take faɗa mishi anty fa ta dawo, ya ce yaushe? Ta ce ɗazun ta shigo na ga wucewarta. Ya ce ya yi kyau, suka bar zancen. Da daddare ƙarfe 8:15 suna zaune a dining Aisha ba ta fito ba. Fasilat ta ce bari ta je ta kira ta. Tana shiga ɗakinta ta ga Aisha mimmiƙe a kan bed tana ta nishi. Har ƙirjinta na ɗagawa, bakinta buɗe tana neman numfashi. Da gudu ta koma wurin Fahad, ko sauka daga kan step ba ta yi ba, cikin tashin hankali ta ce, "Hero, anty za ta mutu, ka yi sauri ka zo." Jin abin da take cewa hankalin shi ya tashi, da gudu ya shiga ɗakinta. Tana ta nishi zuciyar shi na harbawa ya haye gadon. Ya maida ta jikin shi idon shi jawur. Cike da tashin hankali yake cewa, "Aisha, Aisha, don Allah kar ki tafi ki bar ni." Aisha ba ta san inda kanta yake ba, gaba ɗaya ya haukace, ya kasa yin komi. Fasila ta ruga ta ɗauko wayar shi ta kira Dr. Faith. Ta koma ɗakin tana ta hawaye, ba daɗewa sai ga doctor. Ta samu Fahad ya ajiye Aisha don ya riƙe ta gam. Sai da ta fara mata allurar bacci da ta kashe ciwo sannan ta fara duba ta. Zuciyarta ce yake mata ciwo sosai. Kuma jininta ya hau ya kai 200. Kuma jininta ya hau sosai ya kai 210, ta rubuta magunguna. Fahad na gefen gadon yana ta kallon ta. Faiz ta ajiye takardar kusa da shi ta ce, "Sir, madam ta kamu da ciwon zuciya har ma ya yi tsanani. Kuma jininta ya hau har ya kai 210, dole a kula da abin da zai ɓata mata rai. A kiyaye shi, sannan in akwai abin da ke damunta ya kamata a magance matsalar ta hanyar yi mata abin da take so. Ga drugs nan za su taimaka amma ba za su yi komi ba in ba a kiyaye abin da na faɗa ba. Allah ya ba ta lafiya." Ta fita, Fahad na ta kallon Aisha da ke kwance tana bacci yana jin mugun tausayinta da santa. Fasilat da ke ta hawaye ta je wurin shi ta zauna kusa da shi tana kallon ta ita ma. Aisha ba ta tashi ba sai dab da asuba ta buɗe ido, zuciyarta na ci gaba da zafi. Fahad da ya yi kwanan zaune, Fasilat ma a gefen gadon ta ɓingire.
Shi ya maida ta ɗaki ya kwantar da ita. Shi kam bai rintsa ba, ya hau gadon ya ɗora kanta saman cinya. Yana shafa kanta ya ce, "Sannu Aisha, Allah ya baki lafiya." Ta yi shiru, hawaye suka cika mata ido, sai dai ta ji sun zubo. Ya sa hannu ya share mata, gwanin tausayi ya ce, "Don Allah Aisha, ki ƙara haƙuri da rayuwa. Na san kina matuƙar sona da kishina, amma rayuwarki is more important. Ina mai sake baki haƙuri, ki rage kishin nan Aisha, wallahi ina son ki. In na rasa ki ban san yadda zan da rayuwata ba." Aisha ta yi shiru don ba ta ji wani jin daɗin kalaman shi ba. Ana kiran sallar farko Fasila ta tashi ta nufo ɗakinta. Ta samu Fahad na ta rarrashinta. Fasila ta matsa ta ce, "Sannu anty, Allah ya baki lafiya." Aisha ta yi shiru. Fasila ta kalli Fahad ta ce, "Bari na haɗa mata tea ka ba ta tare da magani tunda ta farka." Ta yi sauri ta juya. Ya bi ta da kallo, shi dai yana jin daɗin yadda take nuna son Aisha da Amira da yadda ta damu da su. Ta haɗa tea ta dawo ta ajiye ta fita. Fahad shi ya yi wa Aisha wanka da brush. Ya ba ta tea da magani ya kwantar da ita yana ta faɗa mata kalamai. Har gari ya waye likita ta zo ta ƙara duba ta, ta ce jinin ya ɗan sauka kaɗan. Shi yake jinyarta, ko kaɗan bai faɗa wa Momi ba, ita ma Aisha ba ta faɗa ba. Fasilat ta bar mishi kwana har lokacin da Aisha za ta warke, amma ita Fasilat ta bar mishi kwanan har lokacin da Aisha za ta warke, amma ita ke komai a gidan. Sosai Fahad yake kula da Aisha, yana nuna mata tsantsan soyayya har a gaban Fasilat. Tana jin haushi amma ta san mijinta na son ta. Wannan ya sa ba ta damuwa sosai. Ita ma Aisha da yake ta tsumu, Fahad da ya kusance ta sai da ya yi ta ihu don ba ƙaramin daɗi ya ji ba, sai dai ba kamar Fasilat ba. Hakan ko ya ƙara wa Aisha himma da kuma lafiya. Yau Fasilat ta amshi girki don ba su 5 days. Yau Fasilat ta amshi girki don ba su 5 days, ai ta yi ƙoƙari. Shi kanshi a ƙagare yake domin ya yi missing ɗinta. Ta dage ta gyara kanta don tana jin ihun shi da ya yi ta yi wa Aisha. Wannan ya sa ta ƙara ba da himma. Da suka haɗu a gado yi ya kamar zai cinye ta ɗanyarta domin daɗin da ya ji ta ƙara yi. Ya yi sambatu. Aisha da ƙyar ta yi barci sai gab da asuba ta yi shi. Washegari girkinta ita ma ta tsuma kanta. Ita ma Fasilat ba ta yi barci ba don ji take yi kamar ta shiga ta sheƙa musu ruwa tafasassu. Haka suka dinga rayuwar, kowacce ba ta son girkin 'yar uwarta ya zo. Sai dai ba wani faɗa a tsakaninsu kuma ba wata jituwa a tsakaninsu. Khalil kuwa yana kan hanyar zuwa Batsari kusan duk bayan kwana 2. Ita ma Hajiya tana leƙawa kuma ya kai ta ta yi musu godiya, wanda sai ƙawance ya ƙullu tsakanin mahaifiyar Musa da ita har suna kai wa juna ziyara. Jamila da Lil Khalil suna ta shan wanka inda Zulai ke ta haɗa ɗiyarta. Yanzu in ka ga Khalil sam ba za ka gane shi ba, gayu yake ci sosai. Ga haɗa to match colour, ɗinkunansa daidai, komai neat. A can Nijar, Farida ta yi missing ya Omer sosai har ta kwanta rashin lafiya. Yau gidan ba kowa, yara na Islamiyya. Da maraice Amma ta fita suna Da maraice Ummi ta fita suna, Baba Babba ya dawo ya nufi ɗakinsu duba ta da jiki, ya ji tana waya tana kuka. Tana daga kwance, "Ya Omer, don Allah ka zo, in ba ka zo ba zan warke ba. Wallahi kewarka ce ta min yawa. Ni ina son ganin ka, ka taho." A can ɓangaren Omer duk hankalin shi ya tashi jin masoyiyarsa ba lafiya. Ya ce, "Ina nan zuwa my angel, amma ki riƙa cin abinci please, ina nan tafe gobe." Ta rage kukan ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "I, ina nan tafe, ni kaina in ban zo na gan ki ba ciwon zan kwanta." Ta ce, "Thank you, I love you ya." Ya ce, "I love you too, angel." Da maraice ne gidan tsit kuma wayar tana da volume har abin da ya Omer ke cewa ya ji. Ya juya ya koma ɗaki yana ta girgiza kai. Yanzun dai zamani ya sauya, yara ba kunya ko kaɗan. Soyayya sun ɗauke ta kamar rayuwa. Yana ta tunani ya ciro waya a aljihu ya kira Abba. Abba ya ɗauka suka gaisa, Baba Babba ya ce, "Ku shirya biki nan da 2 weeks. Dan na ba wa Omer Fadila, na ba shi ita kyauta. Zan mata lefe, zan biya sadaki saboda na ga dukkansu suna son junansu." Abba farin ciki kamar me ya yi ta godiya sannan suka yi bankwana. Yana sauri ya je ya faɗa Ummi. Ta yi ta murna, shi ma ya Omer da ya ji Alhaji kaɗai ya san iya farin cikin da ya shiga.
Shi ma Omer da ya ji, Allah kaɗai ya san iya farin cikin da ya shiga. Ya kira ta ya faɗa mata, sai ga shi ta miƙe ta nemi ciwon ta rasa. Daga nan aka fara shirye-shiryen biki, gidan da Fahad ya ba su mai upstairs shi za su zauna a ciki. Abba ya ce ya ba shi kyauta, Fasilat ma ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Yanzu Fahad da sauƙi don yana barin ta fita, amma fa don ya zama dole ne. Miliyan 1 Fahad ya ba Omer gudunmawa, ya ba wa su Abba da Baba Babba 50,000, 500,000 saboda ba ya da kuɗi sosai. Don tun da ya biya kuɗaɗen nan account ɗin shi ya low. Fasilat ma 500,000 ta ba kowa cikinsu kuma ta ɗauki nauyin dinner ɗinsu, sai dai Fafur Fahad ya ce ban da ita a ciki. After 2 weeks aka ɗaura aure ran Friday, Omer da Fadila, Baffa da Wasila. Don rana ɗaya bikin ya kama. Da daddare Fasila ta kira Omer a ƙofar gida don gidan ba ya shiguwa saboda jama'a. Ta ba shi wani abu an yi wrapping, tana dariya ta ce, "Yaya, ka ba wa Fadila gobe da safe. Amma fa ba kyauta ta ba ce, taka ce, kuma kar ka buɗa, ita za ta buɗa." Ya yi murmushi ya amsa ya ce, "Thanks, sister." Ya tafi aka kai amarya, kowa ya tafi. Omer ba ɗai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.